المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya raya mu ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Shehu Malami Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari alaihi rahmatullah, a wannan waje mai albarka na Jami'ul Furqan. Har yanzu muna babi na 189, babu hijratul muslim, babun da ke bayani akan hukuncin ƙauracewa musulmi a musulunci. Ina ji mun kwana hadisi na 399 ko kuma 400, hadisin Abu Ayyub al-Ansari صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لأحد أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa baya halatta ga wani musamman musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi fiye da kwana uku. Kwana uku ko dare uku? Ha? Kwana uku ko wannan kuma ce dare ne ke zuwa kafin ku. Eh? Eh. To a nan baka ganin dare uku aka ce ya haramta mutum ya ƙaurace wa musulmi da daddare, amma da rana ya ƙaurace masa? Ana haɗuwa mana. Wato ko dai abin da ya sa aka ambaci dare, saboda dare shine umdatul bayat ko kuma umdatul baituta. Dare shine ƙashin bayan kwana, ko? Shi yasa in muka duba ko da hukunce-hukuncen da suke rataye da bayan mutum ya farka daga bacci, wanke hannu sau uku, yin asuwaki, duka ai ana nufin baccin dare ne. Saboda dare shine asalin wanda ake kwana, idan ya zo ya wuce to kwana ya wuce. Kuma kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, a musulunci dare shine yake fara shigowa kafin wuni. Yanzu wannan daren da muke ciki na yau, daren yau ne ko daren gobe? Daren gobe. Yau ta riga ta wuce. 22 ga Jumadal Al'ula 1437 ta wuce. Yanzu wannan daren na gobe ne. To baya halatta mutum ya ƙaurace wa musulmi ɗan uwansa, wato ya yanke alaƙa gaba ɗaya, ba magana, ba sallama, ba gaisuwa fiye da kwana uku. In ana maganar halacci kenan.
Duk da cewa watakila ana fahimtar cewa abin ko ya halatta ko yana da sauƙi ko a'a ba wani laifi ba ne tunda kwana uku ne kawai. To amma menene hikima ko mecece hikimar da ta sa aka ƙayyade kwana uku? Me yasa ba ce kwana ɗaya, kwana biyu ba, aka ce kwana uku? Me yasa ba ce kwana huɗu ko kwana biyar ko abin da ya kama da haka ba? Akwai hikima ko babu?
Sun ce wai mota ce mai lamba kaza.
Na? Akwai hikima ko babu? Me yasa aka ƙayyade kwana uku? Saboda ran mutum ya ɓaci galibi. Wani ransa ya ɓaci, duk abin da za ka gaya masa a lokacin ƙwarya-ƙwaryar mahaukaci yake zama, ba ma zai saurare ka ba. Wani kuma baya ji baya gani irin ya fusata. To sai aka ce kwana ɗaya, galibi daga nan ya fara hucewa. Kwana biyu ya ƙara hucewa. Kwana uku zuciyarsa za ta yi sanyi, in dai ba zuciyar kuma ta kamu da rashin lafiya ba sosai. Idan aka yi kwana uku, wanda suka ɓata da shi ɗin nan ya zo ya ba shi haƙuri, galibi in dai ba abin ya yi muni ba, ai zai haƙura ko? Ko kuwa? Sannan galibi kwana uku wato ita ce kamar tsaka-tsaki na al'amura. Kun ga hatta baƙunta kwana nawa ce? Kwana uku. Ad-diyafatu thalathatu ayyam. Gara da liyafar baƙo da aka ce wajibi kwana uku. Idan ka yi baƙo a musulunci, wajibi ne ke masa gara da liyafa, masauki, abinci kwana uku. Daga kwana uku ka karamci, da abin da ya wuce kwana uku karamci ne da ganin dama. Amma wajibi ne ko ka san shi ko baka san shi ba, in dai wajen ka ya sauka, to kai masa wannan ƙoƙarin na kwana uku. Idan a gidanka ne to, idan kuma a hotel za ka kama masa, in ma dai ko ina ne, kwana uku. Kuma ina jin shi yasa wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa matafiyi zai yi ƙasaru kwana nawa? Kwana uku. Idan zai wuce kwana uku ya fita daga layin baƙunta, sai ya cika sallah. Haka kuma shafa akan khuffi zuwa kwana nawa aka ce ga matafi? Kwana uku. Haka dai aka yi ta lissafi kwana uku, kwana uku. Kamar yadda lambar bakwai take da wato i'tibar addini, a sammai bakwai, ƙasai bakwai, a sab'atun fil hajj, menene, thalathatu ayyam fil hajj wa sab'atun idza raja'tum, kwanakin sati guda bakwai aljanna. Haka dai za ka ga waɗannan lambobi suna da sirri, uku, bakwai da makamantansu. Idan kwana ukun nan ta shuɗe, to baya halatta in dai musulunci suke yi, wannan in ya zo ya ɗauke kai, wannan ya ɗauke kai, shine fa yasuddu hadha wa yasuddu hadha. Amma kuma wanda ya fi alkhairi shine alladhi yabda'u bisalam, wanda ya fare wa ɗan uwansa salama bayan sun ɓata, wannan shi ya fi alkhairi. Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da mummuna da kyakkyawa ba za su taɓa yin daidai ba. Idfa billati hi ahsan, yi ƙoƙari idan an munana ma kai kuma ka kyautata. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, sai a wayi gari wanda kake gaba da shi ya zamanto masoyi makusanci. To amma Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa ke iya taka wannan matsayi na kauda mummuna da kyakkyawa, a munana ka kyautata, illa alladhina sabaru, sai masu haƙuri, sai kuma waɗanda suke da babban rabo. Allah sanya mu cikin su.
قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا ولا تنافسوا وكونوا عباد الله إخوانا. أبو هريرة yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tabagadu, kada ku riƙa fusatar da juna. Wannan mufa'ala ce, kada junanku ya riƙa yin abin da zai fusata ɗan uwansa da gangan. Ai ana yin haka ko? Abin da ka san wani baya so, ko na tsokala, ko na shakiyanci, ko na habaici, ko na zagi a kasuwa, duka dai abin da za ka yi ka fusata ɗan uwanka musulmi ko ka jefa masa baƙin ciki. Manzo Allah ce kada ku yi wannan. Wala tanafasu, kada ku riƙa yin gasa musamman akan al'amarin duniya tsantsa. Wane ya ɗinki iri kaza sai na yi, wane ya sayi waya irin kaza sai na saya, wane ya gina gida iri kaza sai na gina, wane ya hau mota ko babur iri kaza. To wannan ba a son gasa, ba a son competition akan al'amarin duniya. Amma idan akan al'amarin lahira ne, to wannan abu ne mai kyau, kamar da Allah ce wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun sabiqu ila maghfiratin min rabbik wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Ku yi gasa, ku yi rige-rige wajen neman wata aljanna ta musamman ko wata gafara daga wajen Ubangijin, da kuma wata aljanna a wacce take mai faɗin gaske, faɗinta tamkar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wane ya gina masallaci, ni ma sai na gina. Wane ya gina makaranta, ni ma sai na yi. Wane yana taimakon marayu ko gajiyayyu, ni ma sai na yi saboda Allah. Wane ya haddace Ƙur'ani, ni ma sai na haddace. Irin wannan dai ayyukan alheri su ya kamata a yi gasa, a yi competition. An gane ko? Amma al'amarin duniya ba a son wannan. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد بن أبي حبيب وعن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما تواد اثنان في الله جل وعز أو في الإسلام فيفرق بينهما أول ذنب يحدثه أحدهما. ما تواد اثنان في الله جل وعز أو في الإسلام فيفرق بينهما أول ذنب. Haka ne ko? Ha? Yawwa. Fayufarriqu bainahuma awwal dhanbin yuhdithuhu ahaduhum. Eh? An ji ba? Kace me? Eh, ahaduhuma. Ba nan ce matsalar ba. Fayufarriqu bainahuma awwal awwalu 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 ko awwalu. Me ana ku? Eh? Yawwa. Larabcin ne bai fito ba. Fayufarriqu bainahuma awwalu dhanbin, ko ba awwalu ba ne ana? Yawwa. Illa bi dhanbin yuhdithuhu ahaduhuma, illa bi dhanbin. Waɗanda suke awwalu dhanbin ya zo a wata riwaya, amma dai abin da ya fi dacewa illa bi dhanbin yuhdithuhu ahaduhuma. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tawaddasnani fillahi jalla wa azza, babu mutum biyu da za su ƙulla alaƙa ko wata ƙauna Ko zumunta ko soyayya saboda Allah mai girma da ɗaukaka, ko su ƙulla ƙaunarsu da alaƙarsu saboda wata hidima ta musulunci, fayyufarriqu bainahuma, ya zamanto idan awwalu zambin ne zai zama fayyufarriqu, idan kuma illa bi zambin ne fayufarraqu zai zama fayufarraqu alal bina'i al majhul. Amma idan awwalu ne to zai zama fa'ilun marfu', don haka wancan fayufarriqu kenan. Ma'ana dai ba za su gina wannan soyayyar tasu ko ƙaunar tasu ba dan Allah ko kuma musulunci ya haɗa su, fayufarraqu bainahuma, to ba yadda za a yi a raba tsakaninsu ko a shiga tsakaninsu su waɗannan masoyan, illa bi zambin, sai da wani zunubi, yuhdithu ahaduhuma, wanda ɗaya daga cikinsu su biyun ya tafka wannan zunubin da ya zamanto sanadiyar rabuwarsu. Abin da ake faɗa gwari-gwari, idan kana da alaƙa da wani kuma asalin alaƙan nan addini ne ya haɗa ku, ko ƙaunar Allah ko son addini, to da wuya wannan alaƙar ta sukurkuce a samu ɓaraka sai idan ɗaya daga cikinku ya tafka wani zunubi. To shi umancin wannan zunubin sai ya zama sanadiyar ɓaraka ko rabuwa a tsakaninku. Me wannan yake nunawa? Na'am? Ban ji ba. Eh, shi ne zahirin hadisin, sai ne muke so mu ji me hikimar haka ko me dalilin haka. Ha? A duniya. Dama a lahira ai duk alaƙar da bata gini don Allah ba sai yi dutse hannun riga. Duka yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. يوم القيامة يفصل بينكم الأخلاء بعضهم يومئذ لبعض عدو إلا المتقين إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Duk alaƙa ranar lahira sai an tsinka ta in dai bata gini dan Allah ba. Amma wannan a duniya ake magana. Saboda haka wannan yana nuna mana shu'umancin zunubi da kuma illar zunubi tun daga duniya, da yadda yake sukurkuta alaƙa da kuma soyayya tsakanin masoya. Dama dai bin Allah da riko da addinin Allah shi ne ƙashin bayan kowace irin alaƙa. Waɗanda ba su gina kan haka ba za ka ga alaƙarsu ta yaudara ce wani lokaci, ko kuma alaƙa ce ta al-istimta', wannan ya ci moriyar wannan, wannan ya ci moriyar wannan, kamar alaƙar shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن يزيد قال عن معاذة قالت سمعت هشام بن عامر الأنصاري ابن عم أنس بن مالك رضي الله عنه، وكان قتل أبوه يوم أحد، إنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق ثلاث، فإنهما ناكبان عن الحق ما دام على صرامهما، وإن أولهما فيئا يكون كفارة عنه سبقه بالفيء، وإن مات على صرامهما لم يدخل الجنة جميعا أبدا، وإن سلم عليه فأبى An yuqbala taslimahu ko an yaqbala taslimahu wa salamahu radda alayhi al-malak wa radda ala al-akhar ash-shaytan. Akhrajahu al-imam Ahmad wa huwa hadithun sahih. Haka ne anaku? Allah ke yake cewa wannan hadisi an karɓo daga Anas ɗan Malik. Shi Hisham bin Amir ɗin nan ɗan baffan Anas, wanda babansa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada ranar yaƙin Uhudu, cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu li muslim, baya halatta ga musulmi an yusarima musliman, ma'ana an yahjura musliman, baya halatta ga musulmi ya yanke wa musulmi ɗan uwansa fauqa salasin fiye da kwana uku. Fa innahuma nakibani anil haqqi, idan ko suka ci gaba da ƙauracewa juna fiye da kwana uku, to dukkaninsu sun bar gaskiya, sun fanɗarewa gaskiya. Ma dama ala siramihima, matuƙar suna kan wannan yankewar tasu da baram-baram ɗin nasu fiye da kwana uku. Wa inna awwalahuma fai'an, wato wanda ya fara karkatowa daga cikin su biyun da suka ƙaurace wa juna, wanda ya fara karkatowa ya nemi sulhu ko ya yi wa ɗan uwansa salama, to wannan wato gaggawar tasa ta sasantawa za ta zame masa kafarar abin da ya yi na zunubi a baya. Wa in mata ala siramihim, idan ko suka mutu a wannan yanayi na ƙauracewa junansu saboda duniya, lam yadkhul aljanna jami'an, dukkaninsu ba za su shiga aljanna ba har abada. Ko haka ne? Ha? Idan suka ƙaurace wa juna har suka mutu, ba za su shiga aljanna ba har abada. Haka ne? Ba akwai mai gyara. Ha? Kace me? Kun yi shiru. Dan mutum ya mutu baya magana da wani musulmi, ba zai shiga aljanna ba har abada. Eh? Ya shiga? Yawwa, gane shi ya ce zai shiga. To hadisin ba daidai yake ba kenan. Eh? Na'am? A to ina take ilamanta? Kamar ya tsoratarwa. Ko da yake wancan ne ya fara faɗa bai amsa ba. Hadisin daidai yake ko ba daidai ba? Hmm? Daidai yake? To kuma ka ce ba haka ba ne. Ha? Eh. Yawwa. Wato ƙa'idar irin waɗannan nususul wa'id ake kiransu. Nassoshi ne masu tsoratarwa, masu tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, don a nuna maka munin gaba tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Amma ba za a yi aiki da irin waɗannan nassoshi su kaɗai ba, sai an haɗa hancinsu da sauran nassoshi kuma da suka zo, su kuma suke nuna misali Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta duk zunubin da ba shirka ba, ko da mutum ya mutu yana yi, amma ga wanda ya ga dama. Wannan ƙauracewa musulmi ya shiga ma duna zalika ko bai shiga ba? Ya shiga. Don hakan Allah ya ga dama yana ciki, sai Allah ya yafe. Idan kuma bai ga dama ba, in dai mutum ya mutu musulmi ba mushriki ba, to ko da ya shiga wuta ba zai dawwama cikinta ba. Zunubin zai iya kai shi wuta in Allah bai ga damar ya yafe masa ba, amma kuma musuluncinsa ba zai bari ya dawwama a wuta ba. An gane? To haka ya kamata a haɗa hancin irin waɗannan nasoshi. Suna ƙarƙashin mashi'atullahi ta'ala, amma dai ba a son ana yi ne don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, don a nuna munin wannan yankewa musulmi. Wa in sallama alaihi, idan ko ɗaya daga cikinsu ya yi wa ɗan uwansa salama, kuma wannan shine ra'ayin jumhurin malamai cewa in kuna gaba da wani sai kuka haɗu ko ka neme shi ko a yanzu a ce ka buga masa waya kai masa salama, to wannan yankewar ta tsaya daga nan, daga yin salama shikenan. Ba lalle ba ne sai an koma an ci gaba ana haba-haba ana faram-faram, domin wani lokacin idan an ɓata kafin a koma ai akan daɗe ko? Ko da kuwa mace ce da miji, na fata an gane, ko da mace da mijin an yi faɗa ko aboki da aboki, ai kafin a koma yadda ake ana ɗaukar lokaci. Ta amma idan an yi wa juna salama an gaisa, aƙalla dai an tsaye da wannan gabar. To idan ɗaya wa ɗaya salama fa ba an yaqbala taslimahu, sai ɗayan ya ƙi ya amsa salamarsa ko kuma ya ƙi ya saurare shi, radda alaihi malak, sai mala'ika ya amsa salamar wanda ya fara yin salama, wanda ya fi wancan gaba ta kai shi kenan. Shi ko wanda yake wato mai taurin kai, radda alal akhar ash-shaytan, sai iblis ya mayar masa da salama, ce yawwa yawwa haka nake son namiji, kai rabu da shi, shi din banza shi din wofi misali. Wani ana abin dariya, wai ana cewa wani mutum irin 'yan binni, wai ya ji ana tarihi cewar wata rana Iblis da ya tuna azabar Allah ya kuka ya kuka, sai ya je wajen Annabi Musa ya ce, annabin Allah, ga ka annabin Allah, ga ka manzan Allah, ga ka abokin zancen Allah, ka roƙar mun Allah ya yafe mun mana. Annabi Musa sai ya isar da saƙo wajen Ubangiji, wa huwa a'lam, ya ce ya Ubangiji ga bawanka Iblis yana neman ka yafe masa. Sai aka ce wa Musa, tambayi Iblis wane laifi yayi aka tsine masa ne? Ya ce ai saboda ya ƙi wa Adamu sujjada. Sai aka ce to ai ya san inda kabarin Adam yake yanzu, ya je ƙara'in wannan sujjadar da bai yi ba an yafe masa. Me yafi wannan adalci? Ha? Da aka gaya wa goga ya ce cap ɗijan. Yana da rai da lafiyar sama katakau, ban masa sujjada ballantana yanzu yana cikin kabari na je neman sujjada. Allah su turbuƙu in ji. To wani goga ne da aka faɗi wannan ya ce yawwa haka nake son namiji, no going back. To haka Akwai ire-iren waɗannan waɗanda alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzuhum azza, ko kuma shayatinul insi wal yuhi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Haka za ka ga shaiɗan ya wa ɗan uwansa shaiɗanin mutum ziga zigi, kaga mutum ya kumbura, ya fita daga lissafi, ya zama ƙwarƙwaryen mahaukaci. Allah kiyaye. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني لأعرف غضبك ورضاك. قالت: قلت: وكيف تعرف ذلك يا رسول الله؟ قال: إنك إذا كنت راضية قلت بلى ورب محمد صلى الله عليه وسلم، وإذا كنت ساخطة قلت لا ورب إبراهيم. قالت: قلت أجل، لست أهاجر إلا اسمك يا رسول الله. An samu wannan hadisi daga Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, daga Nana Aisha radiyallahu anha, uwar muminai, amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Siddiqa bintu Siddiq, wacce Allah ya saukar da, wacce Allah ya zame mata lauya. Yanzu kana tunƙahon ka ɗauki SAN, Senior Advocate of Nigeria, ka hura hanci a ce ai ya ɗauki wani gogaggen lauya. To ita na Aisha rigimar ta Allah ne lauyanta. Yaya? Wanda kuma an ce Allah's case no appeal, ko? Babu ɗaukaka ƙara in an je kotun Allah. To Allah ne ya wanke na Aisha min fawqi sab'i samawati, bayan da magauta ƙarƙashin shugabancin babban ciyaman na jam'iyyar Saluliya suka yi mata ƙazafi. Wato hasada, Allah raba mu da hasada. Hasada tana iya sa mutum ya yarda ya zama kafiri har mutuwarsa ya zama ɗan wuta. Wallahi tallahi. Su Ibnu Salul da 'yan jam'iyyarsa gaba ɗaya, me yasa suka kafa jam'iyyar Saluliya ta munafurci? Hasada. Me yasa Iblis ɗin nan da muke labarinsa ya zaɓar wa kansa la'anar Allah da fushin Ubangiji? Hasada. Me yasa ɗan Annabi Adam ya kashe ɗan uwansa wanda suka fito ciki ɗaya? Hasada. Me yasa ‘ya'yan Annabi Yaqub su 10 suka yi yunƙurin kashe ƙaninsu suka jefa shi a cikin rijiya? Hasada. Saboda haka hasada mugun ciwo. Mutum yana buƙatar ya riƙa waiwayar zuciyarsa, ya riƙa neman tsarin Allah daga sharrin hasada. Hasada takan makantar ta kurumtar, kana ganin gaskiya kai mata tawaye. Babban abin da ya sa aka ƙala wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙazafin zina, ai hasada ce ba wani abu. Saboda an yi, an yi, an yi, ana neman duk yadda za a yi a shafa manzon Allah kashin kaji. Allah ya tsare shi, ya wanke shi. Manzon Allah da mutuncinsa red line, wato danja ce ja, ba a isa tsallaka ba. To amma duk waɗanda suke ƙoƙarin su taɓa mutuncin manzon Allah sai suka dawo suke taɓa, suke ta harari, ko su taɓa mutuncin aminansa, ko su taɓa mutuncin iyalansa, ko su taɓa mutuncin sahabbansa. Haka kamar da bijimin malami Jalaluddin Suyuti ya yi bayani a cikin littafinsa Miftahul Janna fil Ihtijaj bi Sunna, cewa waɗanda suke zagin sahabbai da aibata su, asalin manufarsu Shi ne manzon Allah ƙashin kansa. To amma da suka ga cewa taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kamar wuya, sai suka koma irin karin maganan nan na Balarabe cewa idza aratta an tu'dhiya jarak fadrib kalbahu. Wai dan kana so ka huce haushi na makwabcinka, ka samu karansa ko dabbarsa da yake ji da ita, kai mata ɗan banzan duka. Ai haka ba karan kake abin nan ba, shi dai zagi a kasuwa ne. Idan aka zo aka ce wa matarka da kake ji da ita, amarya da Bahaushe ya ce ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, sai aka zo aka ce mata karuwa, yaya? Wannan cin mutuncin zai tsaya a kanta ko zai shafe ka? Ha? Kun yi shiru? Yawwa, dole bi darajatul ula. Yanzu a ce misali kai ne limamin unguwarku, ana taya banka ustazu mutumin kirki, amma kuma kash da bai yi sa'ar mata ba, dadiro take yi misali. Yaya? Ai ka rushe limamin unguwarku. To ballantana manzon Allah limamin duk duniya, limamin annabawa, limamin manzanni, limamin kowa, ka zo ka ce wa matarsa karuwa. Ai ka gama zub da mutuncin manzan Allah. Manzan Allah ya shiga halin ƙaƙanika yi, saboda yadda aka shirya wa Nana Aisha ƙazafin, ba wanda ya sai wanke ta ba Allah ba. Wallahi tallahi. Tunda wani irin filan ne wanda shedan ya shirya cikin hukuncin Ubangiji da ƙaddararsa. An yi tafiya tare, annabi yana can gaba ayari, mata suna baya, akwai masu lura da su. Aka yada zango, bayan an huta aka buga kuge cewa ayari zai tafi. Aka yi cross-checking gaba ɗaya, aka tabbatar kowa yana nan. Masu hidimtawa na Aisha da suka sauke darbukarta suka ɗauka suka ɗora cikin dare. An san darbuka ko? Irin ɗan gadon karan nan ko gadon abin nan da labule da ake ɗora kan raƙumi a sake amarya. Duk sun ɗauka tana ciki. Ita kuma ashe ta zagaya ba su sani ba saboda ƙarancin shekarunta a lokacin. Bai kamata ta tafi zagayawar ba sai da rakiyar wata mace. Sai ta tafi ta kaɗai, ta je ta zagaya, da ta dawo sai ta nemi sarƙarta ta zinari ko sama ko ƙasa, ta rasa. Ka san mace da sarƙa, sai ta sake komawa neman sarƙarta ko a hanya ta jefar. Kafin ta dawo ayari ya tafi. Don haka ta zo ta zauna a wajen tana jiran ya Allah zai yi. Can daga cikin giwayen manzan Allah da ake bari a baya, sai ga Mistahu ya danno. Tun daga nesa ya ga duhu-duhun mutum. Da ya zo yana gani, daman ya san na Aisha tun kafin ayar hijabi ta sauka. Yana ganin ta ya ce, matar manzan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faɗa kenan. Ita kuma da tana ɗan gyangyaɗi, tana jin istirja'insa sai ta farka. Tana farka ta rufe fuskarta. To idan kai ne, ya za ka yi? In kai ne Mistahu, ha? Za ka tafi ka bar matar manzan Allah a dokar daji? Ko za ka zura a guje ka ce bari ka kai rahoto? Ko za ka zauna a wajen tare da ita ka ce a dawo a same ku? Ya za ka yi? Wanne ne fi sauƙi?
Don haka Mistahu ya sauka, ya gurfanar da raƙuminsa, ya juya bayansa, ya yi mata ishara ta hau. Ta tashi ta hau. Bai ce mata uffan ba, bata ce masa uffan ba. Domin idan sun ɓoye wa mutum, za su ɓoye Allah ne? Abin da ya faru kenan a tarihi. Kafin a shiga Madina an ƙara yada zango bisa al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya auko wa iyalin sanye balaguro sai ya sanar da su domin su kintsa su shirya, saboda mun san yanayin mata, idan mazajen su ba sa gari ba su cika kula da kansu ba ko har gitsaza suke yi zama. Haka annabi ya hana mutum ya tafiya ya aukowa iyalansa kwatsam, ba a san wannan, saboda in mutum yana yin haka zai ga abin ƙi wata rana, ko kuma aƙalla shaiɗan ya jefa zargi da tuhuma tsakaninsa da iyalinsa. Don haka an yada zango, an aika ga annabi zai shigo, tinkis tinkis sai aka hango ga wani can yana jan raƙumi da mutum a sama. Tun ana hango su daga nesa har suka zo kusa, aka gane Mistahu ne yake janye da Nana Aisha. To, nan fa algungumai, magulmata, mazumbura masu zuwa lahira da kokon dambu, in ji Bahaushe. Nan suka samu abin faɗi, suka ce ayya, ai dama baki suka haɗa, plan suka yi, aikin gama ya gama, wal iyazu billah. Shikenan kafin ka ce kwabo labari ya watsu, kai labari da ɗumuɗuminsa, breaking news. Shi yasa a ɗabi'a ta musulunci ba a son yaɗa mugun labari, kuma Allah ya ragargaji masu wannan. Don haka nake ganin baiken 'yan uwanmu 'yan jarida, wallahi tallahi ba ƙaramin kuskure suke yi ba, ba kowane labari ake sakarwa al'umma ba, musamman yanzu da rediyo ya zama hantsi ga gidan kowa. Wanda zai ji rediyo akwai babba dattijo, akwai mai hankali, akwai yaro, akwai mace, akwai wawa, akwai gaula, akwai wanda ya maida labarin rediyo kamar kun fayakunu, kamar wahayi. Duk abin da ya ji a rediyo kawai kamar inna anzalnahu fi lailatul qadr ne, haka zai ɗauka. Musamman malam Bahaushe da rediyo, kai ai a rediyo aka ce kaza kaza kaza. To tun wani yana ganin girman labari ko girman abu sai ya zama so common, ana faɗa yau an yi kaza kaza a waje kaza, yau an yi kaza kaza. Daga nan wani zai ce a shi ma bari ya taɓa ya ji me ake ji ne ko? Allah baya son yaɗa, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wajibi ne akan kafafen yada labarai ya zamanto suna da a cikin editorial board ɗinsu, wajibi ne a samu gogaggu, ba 'yan jarida kawai ba, a sami gogaggun 'yan jarida, a sami jami'an tsaro, a sami malamai masana shari'a. Waɗannan su za su yi editing ɗin duk labarin da ya kamata ya fita ko kar ya fita. Amma yara ƙanana ɗanyu sharaf waɗanda suke 'yan bana bakwai, ba su da ilimin addini, ba su da gogewa ta rayuwa, kawai duk munin labari su sakarwa al'umma guba. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne wallahi. Yana daga cikin abin da ya wajaba a samu reorientation. Wannan amana ce a wuyan hukuma, gwamnati da ƙungiyar 'yan jaridu. A je a karanci Suratun Nur a ga yadda Allah ya ragargaji yaɗa alfasha da yaɗa saƙo a cikin al'umma. Nawa aka yi, musamman ka ɗauki kes ɗin fyaɗe da ƙananan yara. Nawa aka yi? In mutum yana jin wani abun wai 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 da an ji a rediyo, shikenan. Ba ma rena aikin 'yan jaridu da gudunmawarsu, jazahumullahu khairan, amma ba duk ɗan jarida ne ya san me ya kamata ya sakarwa al'umma ba. Wani labarin sakinsa fitina ne.
Wani labarin zai haifar da barna da masifa. Nawa labari yake haddasa yaƙi a cikin ƙasa gaba ɗaya? Ko juyin mulki aka yi, ina ake fara kamawa? Ba kafafen yaɗa labarai ba? Don haka kowane gidan rediyo ko kamfanin jarida ko talabijin, ideally ya kamata cikin editorial committee da za su tace labarai ya zama kowace sakta ta rayuwa akwai wakilcinta. A duba a gani me ya kamata a faɗa, me ya kamata kar a faɗa. Almuhim dai, Allah subhanahu wataala wato yake mamakin yadda labarin na Aisha ya yaɗu dandana. Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum. Daga ina ake fara cafkan labari? Ta ina labari yake zuwa ɗan adam? Ta baki ko ta kunne? Eh, labari daga ina kake fara jinsa? Ta baki ko ta kunne? Ta kunne. Amma saboda masifar guntsi fesa, Allah sai ta'abiri cewa iz talaqawnahu bi alsinatikum, kuna cafkan labarin da harsunanku maimakon da kunnuwanku. Ka san idan labari mummuna ya shafi ustazu ko liman, ai ya fi amo da manɗo da zaƙin yayatawa fiye da a ce labarin ya shafi Chaburos ko ɗan dandi ko wani ƙwallon shege na dandali. Ko yanzu in wani abin nan ɗan dandi ne ya yi abin, waye damu? Ah, wani kai ma ka ɓata lokacinka akan wani. Amma idan aka ce an kama matan liman da kwarto, yaya? Kaga ya zamanto breaking news. Me yasa kaga mutane sun damu da labaran siyasa da labaran shugabanni? Saboda manya-manya ne a cikin al'umma. Amma wani wanda yake karabuti kurtu a cikin al'umma, waye damu da shi? Saboda haka labarin tun da ya shafi gidan manzon Allah lamba ɗaya, ya shafi matarsa, shi yasa ya zamanto wato daga wannan ya guntsa sai ya fesar. Sai da Allah ya saukar da ayoyi wajen 10 ya wanke na Aisha kakal kakal. Sakamakon wannan ɓacin ran ma da baƙin cikin da aka saka ta, a ƙarshe Allah ya mata tukuicin aljanna. Wanda in kafin wannan babu nassi sarihi da ya nuna na Aisha 'yar aljanna ce. Amma bayan ta ci wannan jarrabawar, Allah ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya wanke Nana Aisha, sannan ya ce tana da wata gafara gagarum da kuma sakamako mai girma, aljanna ke. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ci gaba da zargin na Aisha ko ɓata ta da zina, tantirin kafiri ne, arni, ko ubansa ne limamin Makka, domin ya ƙaryata Ƙur'ani da ayoyin Allah. Ƙur'ani ya wanke na Aisha ƙaƙal, kuma Allah ya mata alƙawarin aljanna ƙarshe. Don haka a wannan hadisi da muke kansa, wanda muka ɗan yi ratse, Nana Aisha ce ta rawaito shi. To sai take cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sai yake ce mata inni la'arifu ghadabaki wa ridaki, ya ke Aisha, wallahi ina gane lokacin da kike cikin walwala, kike cikin haba-haba da ni, wa ridaki, da kuma lokacin da kika yadda da ni, yadda ta haƙiƙa. Ko ba irin waccan yadda ta bogi ba, ya sa'adatu ki yadda da ni cikin masoya ki sa da ni, ba wannan ba. Wannan yadda gangariya tsakanin manzo Allah da amaryarsa. A wata riwaya ya ce la'alamu idza kunti anni radiyatan wa idza kunti anni ghadba. A wata riwaya manzo Allah ya ce na san idan kin yadda da ni muna yar daɗi da ke, ko idan kin yi fushi da ni.
To ka ji fa manzon Allah ne ke gaya matarsa, ‘yar kuciciya ya shekara 10, shi kuma ɗan shekara wajen 50 da wani abu a lokaci. Yake cewa matarsa, na san in kin yarda da ni ko kuma in kin yi fushi da ni. To ballantana kuma ni ko kai wanda za mu je muna muzurai wai don karare na mu ko? Ba a yi wa mata haka nan, kana ganin su a jallaku-jallaku kamar abin nan ka ture ta ta faɗi. Amma ko manzo Allah ya ce shi dai bai taɓa ganin mutumin da yake kuma ma lange-lange amma wanda yake sace hankalin mutum kamar mace ba. Idan ka ya rufe sai ta jefa ka cikin rami sai maka dariya. Wani marubuci ya yi sha wahala, ya je ya yi yawo, ya dinga bincike na research akan makirce-makircen mata, tunda Ƙur'ani ya ce inna kai da kunna azim. Ya ce shi ko sai ya yi littafi akan makircin matan nan da aka ce mai girma ne. Ya sha wahala, ya yi research, ya rubuta littafi akan makircin mata. Ya dawo, da ya dawo ya ce wa matarsa, kin ga wannan? Ya nuna littafi ya ce duk makircin mace na gama da shi, yana cikin wannan. Ta ce Allah mai gida, ya ce ƙwarai kuwa, ni ba abin da mace za ta nuna min yanzu. Ta ce kai sannu mai gida, amma ka sha wahala, da Allah in gani. Da ya miƙa mata ta gani, kawai sai ta tsinduma shi a rijiya. Ta ce ka san wannan makircin? Ta ga ta mai da shi back to square one. Saboda haka sai da annabi ya faɗa mata wannan, sai ta ce wa kaifa ta'rifu zalika ya rasulullah? Ta yaya kake gane cewa idan ina fushi da kai ko idan na yadda da kai? Sai ce idan kin yadda da ni, in za ki rantsuwa sai ki ce bala wa rabbi Muhammad, na rantse da Ubangijin Muhammad kaza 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 kaza. Sai ta ambaci sunan annabi ƙarara. Wai za kunti sakhitatan, idan ko ta yi fushi sai ta ce la wa rabbi Ibrahim, ba haka ba ne, na rantse da Ubangijin Ibrahima. Sai ta ƙi ambatan Muhammad ɗin. To shi ne ta yi dariya ta ce ajal, ta ce wallahi haka ne, lastu uhajiru illa ismak. Ta ce ya manzan Allah, ko da dai kana ganin ban ambaci sunanka ba, na ambaci sunan Annabi Ibrahim, amma gaskiyar lamari ba kai na ƙauracewa ba, sunanka na ƙauracewa, amma kai ɗin kana nan daram a zuciyata. To wannan hadisi akwai darussa da yawa a ciki na rayuwar aure, amma dai lokacin namu yana harara. Wataƙila insha Allah a mako mai zuwa za mu ƙara bayani. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.